Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode mishi da ya kawo mu wannan lokaci wanda insha Allahu yanzu za mu tafi ziyara, kuma in Allah ya yarda za mu fara daga masallacin Quba. Shi masallacin Quba shine masallaci na farko wanda aka gina a musulunci. Wato da manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya yi hijira zuwa Madina, ya shigo ranar Litinin sai ya zauna a Quba a Litinin, Talata, Laraba, Alhamis yana zaune a Quba. Sannan kuma a ranar Juma'a da safe ya je masallacin da ake kiran shi Masjidul Juma'a. Don haka yanzu za mu fara zuwa Quba, sannan mu nuna muku ina ne Masjidul Juma'a, sannan kuma mu ci gaba har mu je a inda ake kira Uhudu. Ko ina muka je za mu muku bayani don sanin abin da ake ciki. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana albarka. Idan mun je, abin da za mu fara yi shine za a yi alwala a raka a yi sallah kuma raka'a biyu. Sannan idan aka yi sallah za a roƙi Allah abin da ake so. Falalar zuwa Quba shine idan mutum ya je Quba ya yi sallah raka'a biyu, za a ba shi ladan umra. Saboda haka yanzu kamar za mu je mu yi umra ta farko kenan. Da haka sai a kyautata niyya, sai a kyautata niyya. Idan an je, kar a manta a yi addu'a. Bayan an yi sallar ko a cikin sujada a yi addu'a. Kar a manta da kai, ki roƙa wa kanki Allah ya baki lafiya, Allah ya zaunar da ke lafiya. Kar a manta da ‘ya'ya, Allah ya shirya mana ‘ya'yanmu, Allah ya musu albarka, Allah ya sa su yi karatu mai amfani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su yi rayuwa mai amfani. Sannan kuma kada a manta da mai gida, na san shi kan ba za a manta da shi ba. Akwai babbar addu'a da ake yi duk inda aka je: Allah ka mallaka min shi in kulle shi a bakin zani. Wannan addu'a na san babbar addu'a ce. Kar a manta kuma da kishiya. Ita ma a mata addu'a. Allah ya bata lafiya. A'a. To, kar ta zo ko? Ita ma ta zo da kanta tana son addu'a. To Allah ya rufa asiri. A dai mata addu'a din. In baki da kishiya ki yi addu'a. Allah kar ya kawo ta. Wata ce aka ce Allah ya raba ki da bakar kishiya, ta ce farar ma malam ta zamanta. Saboda haka muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu lafiya. Sannan kuma kada a manta da yi wa ƙasa addu'a. Kun ga ƙasar mu halin da take ciki, an samu sabuwar gwamnati, to muna fatan kar ta faɗo a kanmu, kar ta danne mu. Muna fatan Allah ya bata nasara ta yi abin da ya dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasar lafiya. Allah ya bada ikon samar da tsaro ingantacce da kuma tattalin arziki mai gwaɓi. Allah ya rufa mana asiri. So yanzu masu kallon mu muna godiya, za mu tsaya a nan sai mun je masallacin Quba za mu sake dawowa. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma muna muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan masallaci da kuke gani shine masallacin Quba, kuma shi muka fara zuwa ziyara. A mutanen Abuja mun taho, amma mun gama ziyara, gashi nan ana ta sayayya.
Kowa kun san ba a raba aikin hajji da kasuwanci, saboda haka mutane gashi nan suna ta sayayya. Alhaji, an gama. Alhaji, an gama. A'a, ai da sai ya ce a bashi. Ga nan dai mun gama. Riyal 10, nuna wannan ya gwada maka. Mu ba ma taɓa kuɗin alhazai, ba ruwanmu da kuɗi. Alhazai, da Allah, sayayya ta isa haka, a zo a shiga mota don Allah. Ya isa haka, a zo a shiga mota, a zo a shiga mota, alhazai.
Malam yau dan tsaya, malam alhazai.
A zo a shiga mota, alhazai. Alhazai, da Allah a zo a shiga mota domin za mu tafi, saboda mu samu azahar a masallacin Manzo. Don Allah a je a shiga mota, a haƙura da sayayya haka, da Allah a zo a shiga mota. Za mu je mu samu sallah a masallacin Manzo, da haka a haƙura haka a zo a shiga mota. Alhazai, don Allah a haƙura da sayayya a zo a shiga mota. Kaya baya ƙarewa a Makka. Don Allah a haƙura a zo a shiga mota. A zo a shiga mota don Allah. Ga motar mu nan, da Allah ku zo ku shiga mota. Hajiya, a je a shiga mota. Ya isa haka, sayayya ta isa haka. A je a shiga mota, a je a shiga mota da Allah. A je a shiga mota. Allah ya taimake ka. A je a shiga mota don Allah. A je a shiga mota, a je a shiga mota.
Birnin Gwari zan kai shi.
Alaikum salam. Yes, we are going to Qiblatain, but not to stay much because there is no worship there. Yes.
But I think we also will pray two rakah prayer.
Well, let's go there. I will explain to you. I will explain to you. Ijaba, we are not going to Ijaba. Yeah. We are going to Uhud. If you want to go to Ijaba, it's close to us. We will plan for that. Gumama, Ijaba, anywhere we can make another arrangement. But this official arrangement, we don't go for there. Thank you very much. Yawwa. A je a shiga mota, ga mota nan, ga motar mu nan. Wannan ta maza, ga ta mata. Da Allah a je a shiga. Fillo, nastu mana. A andi mota, haba da Allah.
An ɗaura kyalle, an ɗaura.
Ra mota.
An ɗaura masu kyalle, ina kyallen da aka ɗaura?
Na ra mota.
Tare ne muka
shigo da wannan.
In ba za ka shiga ba zan tafi ba.
A zai shiga, zai shiga.
Sai na gaya wa Ja'e. To da Allah a zo a shiga mota a koma. Hajiya, za mu tafi fa. Za mu tafi. Alhazan Abuja, da Allah ku shiga mota, za mu tafi fa. Alhazan Abuja, ku shiga mota, za mu tafi fa. Za mu tafi. Za mu tafi. Ku je ku shiga mota. Nastu mota. A sodata darduma. O timmi ai. Waddu ɗo hotel. Ceede ɗuuɗi. To, timmi ai, timmi. O ɗon Makka ai, o ɗon Makka. Haba, matan Jaye, ku shiga mota mana. Kai Jauro, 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 ka shiga mota mana, nastu mota. Da Allah ku shiga mota mu tafi. Alhaji, shiga mota mana. Ga motan ku nan, wannan ta mata ce. Eh, ku shiga mota. To masu kallon mu, mun gode ƙwarai da gaske, za mu bar ku a nan. Kun ga yadda muke fama da mutane kala-kala. Ka shiga mota.
Ni da Shadari da tare.
To ka je ka neme shi.
Ina yake?
Na sani ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.